Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So a yau zan fallaso wani sirri ne na wasu guda biyu da ba kowa ne yake son a sani ba saboda amfanin su. So wannan sirri na WhatsApp ɗin guda biyu suna da matuƙar amfani. Sirri na farko shine one time view, daga nan sirri na biyu shine mutum zai adding naka a group, dole sai ya tura ma invitation tukunan in ka ga dama kai accept invitation ɗin nan, in ka ƙi kuma ka bari. So mu je ba da tare da ɓata lokaci ba, nuna mana yadda za ka yi wannan settings ɗin na WhatsApp. So amma kafin mu wuce, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan YouTube channel ɗin namu, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna like, saboda like shi ke yaɗa mana bidiyon mu a YouTube. So let us begin. Ka shiga WhatsApp ɗinka kamar haka. Bayan ka shiga WhatsApp ɗinka kamar haka, sai ka zo ka zan nuna mana sirri na farko shine one time view. So sai ka shiga WhatsApp ɗinka kamar haka, sai ka shiga wanda kake so ka senda wa message ɗin. To wannan sirrin amfanin da yake yi shine idan kana so ka senda wa mutum wani sirrin ka kuma baka so ya yaɗa wannan sirrin, saboda duba ga yanzu yadda amana ta yi karanci, mutane muna faɗa musu sirrukan mu, amma daga baya sai su zo su tona wannan sirrin su tura ma wani su suma daban. To idan kai amfani da wannan one time view ɗin, so ka senda masa message, to yana buɗe wannan message ɗin so ɗaya ba zai ƙara ganin shi ba shi ma, balle kuma ya tura ma wani sa. To zaka zo
ka wajen recording ne kamar haka. Za ka zo ka wajen record ne kamar haka, za ka fara recording kamar yadda kake gani ina recording ɗin nan. So za ka zo ka nan, za ka zo ka nan wannan ɗan alaman one ɗin nan inda na ɗan ja layi kan shi ɗin nan. To sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi ya zama blue kamar haka, sai ka send message ɗinka. Sorry, data na rufe yake, bari in buɗe data na. So sai ka send message ɗinka. Yanzu haka wannan message ɗin yana kan tafiya. To wannan message ɗin ya tafi yadda kake gani. To shi kuma idan ya zo ya buɗe wannan message ɗin so ɗaya saurara, ba zai ƙara samun wannan message ɗin ba, balle har ya ƙara buɗe shi. So mu je in nuna mana a setting na biyu shine yadda duba ga yanzu yadda mutane suke ta adding mutane a groups, wani ma kawai ba wani relative naka ba, ba komai group ɗin ma baka san fa'idan shi ba, baka san ma'anan shi ba, amma an zo an yi adding ɗinka a group. So mu je mu nuna maka yadda za ka yi settings ɗin wannan abun nan ɗin, tsarin yadda mutum in yana so ya yi adding naka a group sai dai ya tura maka invitation, in ka ga dama ka yi accepting ɗin invitation ɗin, in ka ƙi kuma ka bari. So za ka zo kan wannan madannan guda uku, wannan ɗan ɗigo-ɗigon nan, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, sai ka zo ka can ƙasa inda aka saka setting. Za ka ga inda aka saka setting, gashi nan, gashi nan inda aka saka setting, sai ka taɓa wannan wurin. Bayan ka taɓa setting, za ka yi scrolling, za ka yi scrolling, sai ka zo ka inda aka saka privacy. Gashi nan inda aka saka privacy ɗin nan, nan gurin. So sai ka taɓa wannan gurin. So bayan ka taɓa wannan gurin, za ka yi scrolling again, za ka zo ka yi scrolling, ka yi scrolling, sai ka zo ka inda aka saka group ɗin nan, wannan gurin inda aka saka group ɗin nan. So sai ka taɓa wajen group ɗin nan. Bayan ka taɓa group ɗin nan, ka gani a nawa yana a my contact ne only, only contact ɗina ne za su yi adding ɗina a groups. To wannan kuma everyone ɗin nan, kowa dai zai iya adding naka a group kenan. Wannan kuma my contact except. In ka shiga my contact except, to kai clicking kowa ka cire shi. Alal misali, za ka iya zuwa nan gurin, wannan gurin inda na nuna da arrow nan, za ka danna shi, sai kai selecting all, ta yanda kowaye ne mutum, kowaye shi, idan zai adding naka a group, to dole sai ya tura maka a invitation. In ka dama kai accepting invitation ɗin shi, kai joining group nashi, in ka ƙi kuma kai rejecting. So a nan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyo ɗin namu. Idan ka ji wannan daɗi wannan bidiyo ɗin namu, kamar yadda na faɗa daga farko, in ka manta ba kai subscribe ba, kai subscribe, sannan kuma ka danna mana like, sannan kai share ɗin wannan bidiyo ɗin saboda sauran 'yan uwa su samu su amfana. Na gode.